Babban abun da yake ci mana tuwo a ƙwarya a nan, da shi tsohon kwamandan da har shi shugabanmu na jiha gaba ɗaya ya nuna ɓacin ran shi na cewa ba zai iya tahiya da shi ba, saboda ya tara al'umma, ya kira su, ya kawo su ga tsohon kwamandan, an tattara mai kuɗi sama da naira miliyan 1.5. Ya canya kuɗin nan. Gwamnatin jihar Zamfara da ta duba mu, ta sa mu cikin ma'aikatan da ya dace mu shiga mu yi aiki da su domin a gwada mu. An ce sai an gwada akan san na ƙwarai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, halin yanzu muna tare da shugaban ƙungiyar Nigerian Hunters ta jihar Zamfara, wanda suke da wani ƙorafi mai ƙarfi, ko in ce sarkin baka. Za mu so mu ji bayani daga baki nai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan lokaci da wannan rana. Mu mahalba ne, Real Hunters, kuma muna tahiya da mabiyanmu tsakani da Allah, babu zalunci, ba cuta, babu cutarwa. Kuma ba za mu so mu ɗauko wa'anda ka bin mu ba mu kai su ga wanda zai zalunce su. A ƙorafinmu a nan ga ainihin wannan ƙungiya ta Hunters ga mai girma CG shine cewa mu dai mu muka san ciwon gidanmu, to bai kamata ba kuwa idan muna da ciwo a ce wani zai neman muna maganin da za mu warke ciwon nan, ba mu za mu nemi maganin nan da kanmu ba. Wato an naɗa kwamandan, shi tsohon kwamandan wancan lokaci ya buga poyes yana shugabanci, a babu wani achieving, ba mu taɓa samun ci gaba ko na rana guda ba. Sannan bai taɓa kiran mu ba ya kai mu akan mu taimaka ma rayukan al'umma ko kare dukiyoyinsu. Bai taɓa kiran mu ba akan mu je mu gano wani, sai dai ya kira mutane don zuwa roƙo. Mu kuma ba maroƙa ba ne, mu mahalba ne wa'anda muka ba da jininmu da rayukanmu domin mu ga al'ummar jihar Zamfara sun zanna cikin nasibi, sun yi kwana da idanunsu biyu, sun yi walwala. Mu shi ne asalin ainihin abun da muke yi. Kafin a ƙirƙiro da wannan CPG da mai girma gwamna yake yi, muna da rawar da muke takawa, domin duk inda mahalbi yake jihar Zamfara baya kwana, yana yin iya ƙoƙarin shi domin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Sannan kowa ya san abin da ake kira mahalba. Idan an ka ce mahalbi, to an san mai amana ne, mai riƙon amana ne, baya zalunci. Babban abun da yake ci mana tuwo a ƙwarya a nan, da shi tsohon kwamandan da har shi shugabanmu na jiha gaba ɗaya ya nuna ɓacin ran shi na cewa ba zai iya tahiya da shi ba, saboda ya tara al'umma, ya kira su, ya kawo su ga tsohon kwamandan, an tattara mai kuɗi sama da naira miliyan 1.5. Ya canya kuɗin nan, babu abun da muka gani, ba ID card, babu uniform, babu letter of appointment, sannan kuma babu magana mai daɗi. Sannan duk wani taron da za a yi, zai zara kan shi ya je ya yi ƙorafi domin ya samo abu wanda zai amfana a kan shi shi ɗai. To mu wannan ba shi a burinmu ba, ba shi a ƙudurinmu ba. Shi ya sa muka hango cewa idan muka ci gaba da bin zalunci ko goya ma zalunci baya, to gaskiya naƙasu ne mu ga al'ummar da muke jagoranta, domin mu sarauta ce ba ƙungiya ba ce, amma muna mara ma ƙungiyar da muka ga cewa tana son ci gaban al'umma Da kuma kawo tsaro a cikin wannan jiha. Sannan an sani muna bin doka da oda, domin ni nan da nake magana da kai na kamo ɓarayi sau biyu, na kawo na hannunta ma 'yan sanda ba tare da ainihin sanin tsohon kwamandan ba, domin idan ga ci gaba da kuma abubuwan da yake yi na aikin wannan abun, ofishinmu zan kawowa. Kuma duk da haka ban ji waje ba, na kamo ɓarawo na kawo a ofishinmu na Hunter a lokacin da muna can filin Magajiya. Wannan duk ƙoƙari ne na ainihin sarkin baka, yana raba mu bit by bit da dukkan wasu hanyoyi da duk wuraren da ya kamata mu kai ɗauki. Sarki na raba mu mu je mu kai ɗauki. Mun sai da rayukanmu, mun ba da jininmu, domin muna ganin aiki ne muke yi na lada da kuma taimaka ma wannan gwamnati ta jihar Zamfara, domin mun ganin manuhohinta na taimaka ma al'umma ne. Don haka wannan shi ne babban ƙorafinmu, kuma muna kira ga ainihin CG na ƙasa da ya duba ya gaggauta ɗaukan mataki, domin ba a damisa biyu ga wuri. An cire shi a kan matsayin zalunci. Zaluncin nan a bayyane yake, a rubuce yake. Muna da case da shi a DSS, mun kai takardu, mun kai a CID, amma kuma still an ba wannan acting kwamandan ya yi wata 3 ko sati 2 bai yi ba, muka ji an sake mai da shi a kan wancan tsohon kwamandan. To gaskiyar magana, mu da al'ummanmu ba mu iya bi ne, kuma ba za mu iya tahiya da shi ba. Kuma za mu ƙalubalanci duk wanda yake riƙa bindiga wannan tamu wadda mun ka gada da ya bi bayan zalunci, don mu ba shi a gabanmu ba. Abin da a gabanmu, ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba, ya za a yi al'umma su samu natsuwa, ya za a yi mu ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare goyon baya domin a kawo matsalar wannan tsaro. Inda ake shiga muna iya shiga, dama gidanmu ne, daji kowa ya san gidan mahalbi ne, kuma akwai hikimomi da muke yi kuma mu ci nasara bisa ƙudurin Allah. Don haka kuma mu ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da ba wannan gwamnati goyon baya da mu da ɗaukakin al'ummanmu a faɗin jihar Zamfara baki ɗai. Kuma muna kira ga gwamnati da ta waiwaya ta dube mu da idon rahama, domin akwai wuraren da dama da ake kiran mu mu kai ɗauki, amma ba mu da mobility wanda za mu iya zabura mu kai ɗauki cikin lokaci. To muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta duba mu, ta sa mu cikin ma'aikatan da ya dace mu shiga mu yi aiki da su domin a gwada mu. An ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Don haka a shirye muke. Wannan shine kiran mu ga ainihin mai daraja.
Gwamnatin jihar Zamfara ko shirin ta bullo da shi na ɗaukar ire-iren ku domin yin tsaron gari, wanda yanzu haka ana kan shirin. A matsayin ƙungiyar ku, ya take da wannan shiri?
To ƙungiyar mu alhamdulillahi a shirye take da ta mara ma wannan shiri goyon baya, ko in ce cikin shirin muke mu kanmu. Kafin a ƙirƙiro da ƙungiya muna cikin shiri, don mu jira muke yi mu ji an ce ina za a je domin a samu zaman lahiya, ina wasu kangararru suke wa'anda za a kai mu gare su. Mu ba tsoron ba da ranmu muka yi ba, don mu tallashi muka yi, don nisan kwana an ce sai da gwadi, rai in ba a talla ba ya daɗe ba. Don haka mu namu ga haihai yake, tallashi muka yi. Kuma muna mai girma gwamna ya sani muna nan tsaye tsayin daka da niyyar ba shi goyon baya 100%, amma muna kira gare shi da ya duba mu. Mun yi kaɗan ga cikin wa'anda ake ɗauka ana sawa, sannan kuma mu ne masanan sirrin abin da zai tafi ya dawo da kuma ya za a yi a ci nasara. Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya ƙara muna bakansi, ya kuma gwada mu, ya ga shin abin da muka faɗa muna iya aikatawa ko faɗa ne muke yi. Wannan shine kira na ga shi ainihin mai daraja gwamna da kuma shirin da muke da shi ga wannan ƙungiya ta CPG da aka ƙirƙiro da ita.
Da sarkin baka na jihar Zamfara, wanda za mu so mu ji daga bakinsa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina gabatar da kaina, Sunana Salisu Bello, sarkin bakan mai martaba sarkin Katsinan Gusau, shugaban majalisar sarautu na baka na jihar Zamfara. Farko muna ma Allah godiya. Duk abin da za mu yi za mu gode ma Allah madaukakin sarki ya kama wannan rana. Abin da muke kira da ƙorafi da jaddadawa shi, idan mutum an ka ce wanga mutum ya zo ya hito da wata hulɗa wadda ba ta yi, to kada ka bi shi. Idan ka bi shi, kun bi kun zama ɗaya. Don haka magana cewa ni a matsayina da ni da sarakunan bakana da mahalba, wannan tahiya dai ya sani, kamar yadda na faɗa, ba masarautar da ba mu tare da shi ba, ba masarautar da ba mu ba, ba masarautar bakan da ban kawo mai ba, kuma na ga tahiyar ba ta yi. Shi yasa tun wata 3 zuwa 4 na dakatar da kowa. Yanzu da an ka ce an zaɓi girma sabon kwamandan, muka ga to shi ma za mu zo mu gwada shi mu ga tahiyar gaba ɗaya. Ba a yi ko sati 3 sai muka ji an ce an mai da wancan. To mai girma CG ya sani, kamar yadda na koma haɗi can, zan koma haɗi a yanzu. Ni sarkin bakan jihar Zamfara na faɗa mai mu ba a yi mana mulkin soja, magana gaskiya ba za a ɗau mana ɗauki ɗora ba. Don haka 24 hours in ya ɗauki matakin gaugawar gyara matsalar nan, don shi adda ita, shi ya kunna ta, shi yake da ita. Don haka ya ɗauki gaugawa, ba muna kuma muna cin zarafi ne ba ko muna, a'a, muna ba shi da ne duk da ya sani, muna ganin girma ne, muna ganin kima ta yi, amma dai ya ɗauki gaugawa dubawa ya magance wannan matsalar, don domin in ta haihu mai yiwuwa za a yi kusa cewa ƙilan shi ya ja ta. Don haka muna biya ga wannan kannan kira na kuma ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, kamar yadda aka ya fito da wannan tsari, mu mun san muna mai kyakkyawar fahimta na cewa yana son duk in ko kwana ya kai ya za a jihar Zamfara ta samu zama lafiya, ko tafiya ya kai ya za a jihar Zamfara ta samu zama lafiya. Muna mai wannan kyakkyawa kuma muna mai addu'a Ubangiji Allah shi ƙara mai ƙarfin gwiwa, kuma Ubangiji Allah shi ba shi mashawarta na ƙwarai game da wanga aiki da ya ɗauko. Ubangiji kada Allah sa shi ɗan ya rikice shi da cikin wanga tahiya. Kan nan gaskiya ba mun ce ba a jajjefa mu cikin bakansi ba, an yi muna, amma a dibi yiwuwar a yi a dibi yiwuwar a jihar Zamfara, mahalban da a cikin jihar Zamfara. Kan nan idan muka koma a addinance, a musulunce, idan muka ɗauko kissa ta yaƙi, mu a gaba da ka ɗauki tarihin Sayyidina Hamza, suwa aka kira 'yan baka. Kaga ko shi wannan ya kamata a duba mu, a jawo mu cikin tahiyar nan, mu yi ta gadan-gadan muna cikin ta, to a jawo mu yi ta cikin gadan-gadan. Don haka ina godiya kuma ina mai girma gwamna jihar Zamfara fatan alheri, kuma shi ma CG ina mai fatan alheri duka. Amma ga ƙorafin mu kowa muna fatan ya ɗan duba mana, domin ba mun zo nan mu ci mutuncin wani ba ko da mu tozartar da wani ba. A'a, a diba, a dibi cancanta, a yi abin inda ya dace, a ba mu inda muke so, sai a zauna lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka fara gabatar da cikakken sunanka da kuma.
Assalamu alaikum. Ni ne Aminu Jibrin, sarkin bakan Bungudu Local Government, Kekun Waje. To wannan shiri Allah Ubangiji shi yi shi. Muna miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Allah Ubangiji shi taimake shi, ya ba shi ƙarfin gwiwa bisa ga abin da ya niyya na alheri. Sannan wannan ƙungiya ta mu ta Hunter ba wai bace ba ƙarya ba ne. Tun farko sarkin bakan jihar Zamfara ya kira ni bisa ga tahiya ta Hunter. Nice cikin muke tun ran da na zo na haɗa ido da kwamandan. Nice wannan ba irin namu ba ne. Nice wannan ba irin namu ba ne. Ya ce a'a mu bi shi, nice ba irin namu ba ne. Nice to za mu bi shi mu gwada shi mu gani. Mu ka san ba a zalunta mu. In mutum ya ce zai zalunce mu, kai ne zai zalunta. To ashe azzalumi ne. To gaskiya tsakani da Allah ba mu tare da shi, duk wanda sarkin bakan jihar Zamfara bai tare da shi, haka mu ma ba mu tare da shi. Saboda mu ba mu san harkar zalunci. Kuma wannan tahiya an ɗauki ɗaiɗaikin mu, an ɗauke su mahalba an sa wasu ciki. Amma duk da haka nan a taimaka a ƙara sa mu ciki, domin tahiyar nan Daji dai kowa ya san mahalbi cikin daji yake, bai da wurin zama sai daji. Ya san gabar, ya san yamma, ya san inda zai bi, ya san inda zai kwana. Saboda haka Allah Ubangiji shi ƙara taimaka mana, shi rufa mana asiri. Na gode.
Da farko za mu so ka gabatar da cikakken sunanka da matsayinka a cikin wannan tafiya.
Sunana Bilaminu Adamu, kumandan na Hunters na jihar Zamfara.
Masha Allah. A menene ƙorafi ko in ce saƙon da kuke da shi dangane da ita wannan al'amari da ya taso kuka kira tattauna da 'yan jarida akan wannan al'amari?
So ƙorafin hakan ma suna da yawa, amma dai wanda ke zama major things shine za mu yi magana a kan shi, abin da ya shahi change of leadership na jihar Zamfara. A tunanina shi mai girma CG kamar ya ji abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara kan irin yadda ake yi ma mutane ƙarfan ƙafa na shugabanci. So kusan shi tsohon shugaban da ke jagoranta wannan ƙungiya tsawon shekara 4, akwai abubuwa da dama waɗanda muke ƙorafi kan shi, kama daga kuɗaɗen da mutane ke biya na shiga wannan ƙungiya. Mun san idan mutum ya shiga a ƙungiyar Hunters, idan ya biya komai ya cika duk sharuɗa, ba za a ma wuce wata ɗaya ba za a ba shi letter of appointment da wani abu. Sannan ne idan abu ya taso ko training wannan da ake zuwa, irin zonal training da ake zuwa, akwai memboba da yawa waɗanda sun sha su je training ɗaya kamar irin Kaduna, a Abuja da suka tafi. A duka wasu ma har ya zuwa yanzu ba su da certificate of training, kuma sun biya 10,000 ɗinsu na wannan training. Sannan yanzu idan ka duba ko nan irin daga baya ma Josh Institution da na hito aka ce waɗanda ke son su ƙara karatu za su biya, sun biya kuɗaɗen su naira 7,000 7,000. Da ƙarshe ma ina har yanzu ba makarantar, ba kuɗaɗen su, ba wata magana. So ya kamata a ce an mai kan musu da kuɗin su idan ba za su yi karatu.
A matsayinka na jagora na wannan tafiya, wani yunƙuri kai domin binciko inda waɗannan kuɗaɗe suke, kuma menene tabbacin da ka samu akan inda kuɗaɗen al'umma suke?
Na. So a gaskiya yunƙurin da nake yi tsawon kama aiki na na wata guda na jagorancin wannan ƙungiyar wata guda da 'yan kwanuka. So gaskiya muna nan muna ɗan ta haɗa bayanai, kuma kuɗaɗen nan mun san suna ga hannun shi tsohon kumandan, wanda yake ni na ta ƙoƙari yadda za a yi ma mu zauna gare shi domin mu san ya za a yi don a ceto sauran al'umma kada ƙungiyar ta wagare. Saboda yanzu mutane har sun gaji da kawo kawo na Hunters. Ko yaushe sai ka ji an ce national kaza, national kaza. Yanzu very soon za a yi wani national training wanda Sokoto, Kebbi, Zamfara za a yi shi. Amma an ce kuma kowa zai biya 10,000. Shi haka za a kama ta zuwa training training ba wani abu na ci gaba? Kullum sai ka ji an ce a kawo kuma za a ɗauka a baya. Yanzu haka duk duka ba abu da daɗewa ba an biya kuɗin ɗin sake yin wani ID card, renewal na ID card 10,000 an biya. Cikin mutum 171 da na biya a cikin jihar Zamfara, iyaka mutum 90 na samu nasu. To ina sauran ID card nasu ko ina sauran kuɗaɗen suka shige?
To dangane da su mutane da suka biya kuɗaɗensu a cikin wannan al'amari, akwai wani ƙalubale da kake fuskanta daga su jama'a, ko ko dai ka ɗauki mataki ne don gudun toshe fuskantuwar ƙalubalen, ko ya abun yake?
Na'am. Akwai ƙalubale tunda yanzu iya kusan membobin duk da gani kamar irin gehen Salisu Sarkin Baka na jihar Zamfara da sauran al'umma duka kowa na shirin wacewa. Muna ta ƙoƙarin yadda za a yi mu shawo kan jama'a domin a zama abu guda, amma abun ya ci tura kan duba da irin yadda ake wannan tafiyar.
Wane mataki ne kake shirin ɗauka yanzu dangane da ganin cewa waɗannan al'amura an kai ƙarshen su?
So ka san ba kowane batu za ka hita ba idan ana yin wannan, amma dai yau zaman da mun kai insha Allah mun san za a hitar da mu ga kunya, saboda ba za mu so al'ummar da ke gare mu ba ta wace mu shi mai girma CG, saboda mun san mutum ne mai son al'umma, kuma haƙƙin nan nasu duk da an yi magana sai a ce shi ake kai ma. So ni sai ga nau gani sai ga kamar ana yi ne da a ɓata mashi suna.
Ba damuwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.